Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin Karuwar Dubai kashi na 21. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Tun washe garin ranar da ta yi masa kyautar budurcinta, ya bayar da aikin ƙera masa su da ƙudurin duk ranar da suka kwana suka tashi cikin ‘yanci matsayin ma'aurata zai ba ta su a matsayin tukuicin ƙauna. Ranar ta yi kuka sosai, ita kan bata san irin ƙaunar da ɗan uwanta kuma mijin nata yake yi mata ba. Abu na biyu shine mugayen mafarkan da take yi da mom da Anti Zara. Kullum suna yi mata gargaɗin akan kada ta kuskura ta ɗauki Tahir a matsayin abokin zama na dindindin, saboda talala suka yi mata mai kamar saki. Wannan abu yana damunta musamman lokacin da ta fara mugayen mafarkan wai Tahir ya kama ta ya naɗa mata duka ya sake ta saki uku, kuma ta yi mafarkin ya biyo ta da bindiga ko wuƙa zai kashe ta. A kowane lokaci takan tashi ta yi alwala ta yi sallah tare da tubar wa Allah da neman ɗaukinsa wajen galaba akan maƙiyanta. Duk sanda suka yi waya da ‘yar uwarta Sauda takan ce mata, "Anti Habibatullahi, ki ringa kusantar kanki da Ubangiji, akwai maƙiya gabanki da bayanki, don Allah kada ki yi wasa da addininki. Na san Allah zai iya miki, ina tsoron lamarin Hajiya Umma, Mom da Anti Zara. Ban san me kika tsare musu ba da suka sako ki a gaba. Ba sa iya ɓoye ƙiyayyarki sai a gurin mazajensu." Takan ce, "Kar ki damu ƙanwata, wata ƙiyayyar ba ta da dalili, hakanan Allah yake kimsawa bawa ita a cikin zuciyarsa. Ke dai ki taya ni addu'a kawai." A haka har suka yi watanni 3 a USA, a wannan lokacin ne kuma abubuwa suka fara canzawa tsakaninta da mijinta. Babu kyara babu habaici, sai dai kawai idan ta gan shi ta ji gabanta yana faɗuwa. Takan danni zuciyarta da addu'o'i sannan ta tare shi su ci gaba da rayuwarsu. To shi ma a ɓangarensa mugayen mafarkai ne suka aure shi, ga wani mugun zargin Habi da yake a zuciyarsa. Hakanan da ya fita sai zuciyarsa ta ringa raya masa ga ta can tare da wani namijin a gidansa. Babu shiri zai dawo ya gama duba-dubansa ba zai ga kowa ba, lamarin da yake sanya shi shiga tashin hankali. Shi dai ya san lokacin da suke zaman dadiro baya zarginta, to me yasa a 'yan kwanakin nan zuciyarsa take ƙin nutsuwa da ita ne? Tambayar da yake yi wa kansa kenan, amma baya da mai basa amsa. Saboda haka ya bar wa zuciyarsa ya ci gaba da addu'a kawai. A wannan taƙin ne kuma ta ringa rashin lafiya, ciwon ba zai tashi ba sai dare, ta kwana tana sheƙa amai, da safe kuma sai ta warware. Suna zuwa asibiti ana auna ta aka ce shigar ciki gare ta. Wayyo, zo ku ga murna gurin Tahir kamar ya haɗiye ta. Haka yake ji, ita ma ta yi murna saboda kaɗaici yana damunta. Ga ƙulafucin ‘yarta Safuna da ta sanya a ranta, shi ma gugan haka ne, don ko ƙofar gidansu ya fita sai ya shigo da tsaraba ya ce ta Safuna ci. A ranar da suka dawo gida zazzaɓinta ya tsananta ga faɗuwar gaba da ta aure ta. Cikin kwanakin nan ko ƙofa aka taɓa sai gabanta ya faɗi. Dakewa kawai take saboda kada abin ya yi masa yawa. Da dare tana jinsa wayarsa ta yi ringin, tana runguma a jikinsa. Ya ɗaga suka gaisa da dad yake cewa da shi, "Eh wallahi ɗazu muka yi waya da Abba nake faɗa masa mun samu ƙaruwa, my life ciki ne da ita. Amma tana shan wahala, yanzu haka ka ganta a jikina zazzaɓi ya hana ta sakat." Murmushi dad ya ce, "Za ta ji sauƙi, dama ƙaramin ciki sai a hankali ai." Hakanan suka yi sallama ya ajiye wayar, bai yi minti 10 da ajiye wayar ba ya fara lalubarta, a cewarsa idan ya jijjiga ta za ta ji sauƙi. Wayar ta ƙara yin ringin ya janyo ganin lambar mom ya yi kamar ba zai ɗaga ba. Habi ta ce, "Allah my life, ringin ɗin nan faɗar min daga baya ke, ka ɗaga." Karawa ya a kunnensa kawai sai jin ta yi tana huci ta ce, "Wato har ma dama ka samu ka yi wa wannan shegiyar yarinyar ciki ko? Ai kuwa baka isa ba, ni na magaji da zamanta a ƙasar nan tana ƙara nisanta ni da kai, ka yi gaggawar haɗo ta da kayanta ta dawo gida ta yi rainon cikinta ana." Ajiyar zuciya ya ce, "Ban san me yasa kika sa mana ido ba mom, ko dai kina ɗaya daga cikin matan da suke kishi da matan 'ya'yansu ne, haba don Allah. Habiba zaɓi na ce kuma ‘yar uwata ce, ko don zumunci ya kamata ki sassauta mana mu samu salama a rayuwarmu." Yana faɗin haka ya kashe wayar ya ci gaba da abin da yake. Ita ma tana taya shi sai da suka gamsar da junansu sannan suka yi wanka suka kwanta. Mai zai faru? Cikin dare ya ji Habi tana bige-bige tana kiran sunansa.
Ya zabura ya miƙe ya ɗago ta jikinsa yana kiran sunanta, amma shiru sai surutai da take da ya kasa gane me take cewa. Jikinta yana ƙara ɗaukar zafi tana rirriƙe cikinta. Hankalinsa ya yi masifar tashi, ya sake matse ta a jikinsa yana ta yi mata addu'a. Kusan awa guda sannan ya samu bacci ya ɗauke ta. Ya yi ajiyar zuciya ya miƙe ya ɗauro alwala ya tada sallar asuba da lokaci ya riga ya shiga. Ita kam sai safiya ta tashi yana ta yi mata sannu yana binta da kallo tare da tambayarta ina ne yake mata ciwo. Kallonsa take yi da alamun rashin fahimta ta ce, "Me ya hana ka tashe ni na yi sallah a kan lokaci?" Murmushi ya ce, "Ba ki da lafiya ne shi yasa." Durowa ta yi daga gadon ta ce, "Tun da ka riga ka haɗa ni da aiki, lafiya kam sai dai Allah ya raba mu tukunna. Ni dai kada ka ƙara bari na na yi ta bacci har lokacin sallah ya wuce don Allah." Mamaki ne ya hana shi cewa komai saboda ya lura bata san me ya faru da ita jiyan ba. So shi ma bai bawa abun muhimmanci ba, ya shiga kicin ya haɗo musu abin karyawa. Ita kuma ta yi wanka ta yi sallah ta shirya cikin wani yadi marar nauyi. Ɗinkin riga da siket ta fito falon yana zaune a dining yana jiranta kamar yadda suka saba. Ya miƙe suka runguma juna tare da tsotsar bakin junansu ya ce, "Kin wahalar min da baby jiya da daddare, fatan kin ji sauƙi dai kuma ba za a kuma ba." Murguɗa masa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Idan ka bani hutun sex ba?" Dariya ya ce, "Tabɗi, ai kuwa kina ruwa." Zama suka yi suka fara breakfast cike da nishaɗi, idan ya kalle ta wani daɗi yake ji, inda ita kuma gabanta yake faɗuwa. Matsowa ya jikinta ya ce, "Ban san me kika sanya a ranki haka ba. Cikin wata 1 zuwa 2 sai ramewa kike, my life, dan Allah ki cire ko menene mu yi ta addu'a kin ji?" Ɗago kanta ta yi idanta ya ciko da ruwa ta ce, "Ciwon faɗuwar gaba ya sarƙe ni sama da wata guda. Shi kaɗai lalata farin cikin mutum yake, balle ni da dama ba lafiya na cika ba. Kai shaida ne akan hakan, sannan kuma kullum cikin tararrabi da tunanin yaushe mafarkina za su fara tabbata nake. Duk da ina addu'a amma ina jin kamar za su yi nasarar raba ni da kai Tahir." A razana ya ce, "Su waye?" Yanda yi maganar da ƙaraji ya sa ta firgita ta ce, "A baya fuskar mutum uku nake gani, amma yanzu ba su nake gani ba. Fuskar Faffa nake gani, kullum yana firgita ni, tare da ce min sai ya cusa maka tsanata, sai ka tsane ni fiye da yanda ka tsani mutuwarka. Tahir, idan hakan ta ƙara faruwa da ni ya zan yi? A baya ni kaɗai ka tsana, amma yanzu ban san mu nawa za ka tsana ba." Rufe mata baki ya ce, "To kuma wani fafan bayan Fafa ya mutu, anya Habi baki da aljanu kuwa?" Kuka ta sake rushewa da shi ta ce, "Kai ma abin da Adda ta ce shi ka maimaita, Tahir ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Wani lokacin ji zan yi kamar tsutsa na yi min yawo a cikin jikina. Na rasa meye matsalata, anya Tahir ba mutuwa zan yi ba?" Kamo ta ya manna ta da ƙirjinsa yana shafa kanta, sai da ya ji ta nutsu sosai sannan ya yi kissing nata ya ce, "Zan je na dawo, ki kula min da kanki da baby na. Idan na dawo za mu je asibiti, wannan ramar taki tana damuna." Jinjina masa kai ta ya fice, ita kuma ta miƙe a gajiye ta gyara musu ɗakin ta koma ta kwanta. Baccin da bata yi ba jiya shi ta yi, bata farka ba sai da ya dawo ta ji yana shafa fuskarta. Buɗe idonta ta cikin kasala ta ce, "My love, ina bacci na mai daɗi ka tashe ni." Zama ya kusa da ita ya dafa cikinta ya ce, "Kina jin abin da nake ji kuwa life?" Kallonsa ta yi da sauri tare da miƙewa ta ce, "Me kake ji?" Lumshe idonsa ya kamo ta ya kwantar da ita a jikinsa. Ya ɗora haɓarsa a bayanta kawai sai jin saukar hawayensa ta yi a tsakiyar bayanta. Ɗagowa ta yi da sauri ta sa hannunta ta tallafo fuskarsa. Ta sanya harshenta tana lashe hawayen nasa ta ce, "Kada matsalata ta dame ka my love, komai yayi farko yana da ƙarshe. Na fi buƙatar farin cikinka fiye da nawa." Rungume ta yi ya fashe da kuka yana cewa, "Ba ni da zargi a baya Habibata, amma yanzu zuciyata tana neman jefa ni a halaka. Wallahi idan na fita daga gida hankalina baya kwanciya, kawai sai zuciyata take saƙa min ga kicin kina mu'amala da wani." A gigice ta rufe masa bakinsa tare da faɗin, "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Please kada ka ƙara don Allah, wallahi ban taɓa jin haka a raina ba. Ban taɓa zargin ka ba, mijina na yarda da kai fiye da yanda na yarda da kaina. Na san ba za ka taɓa cutar da ni ba." Sake shigar da ita jikinsa ya ce, "Na ji hakan a jikina nima. Ƙasan zuciyata yana faɗa min hakan, na san ba za ki taɓa cin amanata ba. Amma na rasa me yasa da zarar na sa ƙafa na fita nake jin haka. Wallahi ina fita daga kwana ɗin layin ɗin nan abin yake sakko min." Murmushi ta yi Domin ta kwantar masa da hankali. Ta ci gaba da shafa ƙirjinsa ta ce, "Da zarar ka ji hakan ka ringa a uziya, sheɗan ne yake son wasa da imaninka a kaina. My life, Habibatullah taka ce har abada." Da wannan kalaman ta samu ta ringa rarrashinsa har ya saki ransa, suka ci gaba da harkokinsu. Tare suka ringa girki, suka gyara gidan. Ya ɗauke ta suka je asibiti, aka ɗauki hoton ƙirjinta, babu wata matsala, aka bata magunguna suka fito. Ba gida suka yi ba, wani wajen shaƙatawa suka je suka zauna suna kallon yadda Turawa suke ta kaiwa da komowa. Suna ta wasanninsu na soyayya. Ba su suka bar gurin ba sai dare suka tafi gidansu. Suna zuwa ya ce mata, "Ni fa yau mara ta ciwo take tun safe." Sannu ta yi masa, ta wuce ɗaki ta yi wanka, tana shiryawa ya biyo ta. Ya tsaya a bayanta yana wasa da gashinta ya ce, "Shi ne kika yi wanka kika ƙyale mijinki ko?" Girgiza masa kai ta ce, "Ka wahalar da ni yau, bebinka yana son hutu shi yasa." Bathroom ɗin ya nufa ya ce, "Okay," amma ai ya san babansa jarumi ne. Ita dai bata ce masa komai ba, ta ci gaba da shirinta. Bayan ta gama ta fito falon ta zauna. Shi ma da ya gama ya zo yi matashin kai da cinyarta yana wasa da bobs ɗinta da ke cikin rigar har ya kai ga fito da su ya dinga wasa da su. Ta san idan ta hana shi ma tsokanowa kanta za ta yi. Shi yasa ta share shi. Wasa yake sosai da ita tun tana jurewa har ta fara gajiya ta soma taya shi, nan suka shagala wajen wasanninsu. Sun fi awa ɗaya suna yi. Abin da ya ba wa Habi da shi kansa ɗin mamaki shine yanda yake ta wasa da antena ɗinsa amma bata tashi ba. Mamaki ne ya sa su kowa ya tashi zaune. Kallonta yake yi, ita ma tana kallonsa, ta sake kamawa ganin yadda take a kwance hankalinta kwance. "My life, me hakan?" Gumin da ya karyo masa ya share ya ce, "Ni ma abin da nake tambayar kaina kenan, me hakan?" Iska Habi ta furzar ta kwantar da kanta a saman ƙirjinsa, gabanta yana ci gaba da faɗuwa. Tsoronta na ƙaruwa tana faɗin, "Ya Allah." Lumshe ido ta tana tuno mafarkinta watanni 3 da suka wuce a irin wannan yanayin da suke yanzu. A hankali ta ce, "Allah ka sa bacci nake, irin mafarkin da na saba yi ne." Ɗago ta ya ce, "Wani mafarki?" Bata san a fili ta yi maganar ba. Ganin yadda idonsa ya kaɗa ya jajir ya sa ta tsorata, ta san komai zai iya faruwa in dai ya shiga irin wannan yanayin. Miƙewa ta yi da sauri ta juya ta shige ɗakinsu, ta faɗa gado ta rushe da kuka tana toshe bakinta. To shi ma cikin tashin hankali yake, saboda haka ya kasa miƙewa ya bi bayanta. Ya ja filo ɗin sofa ɗin kawai ya kishingiɗe, zuciyarsa na kai kawo. So yake ya tuna wani abu da ya yi wanda zai iya sa shi cikin wannan matsalar, amma ya kasa. Wannan rana cikinsu babu wanda ya rintsa, ita dai kalaman abbanta lokacin da zai miƙa mata hannun mijinta ne suka sanya ta miƙewa. Ta ɗauro alwala ta yi sallah raka'a huɗu tana kuka tana faɗawa Allah ya kawo musu ƙarshen wannan lamarin da suka kasa gane ta ina yake tunkaro su. A mafarkinta na shekaran jiya ta ga an shafi al'auran mijinta, to amma waye? Ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa kawowa uwa za ta nakasa ɗanta ba saboda mace. Girgiza kanta ta yi tare da faɗin astagfirullah, saboda ba ta son ta ɗora rayuwarta a kan zato, kasancewar shi ma zunubi ne mai girma. Maganar abbanta tana mata yawo a kwanyarta. Kada ki ɗora wa kowa laifin gindayowar wata kawalwalniyar ƙaddara cikin rayuwar aurenku. Babu wanda ya isa ya cutar da wani bawa sai da sahalewar Ubangiji. Kuma kada ki ji an ce wane ya yi wa wane abu kaza ya yi tasiri, to fa ba shi ne ya yi ba, sai dai da sanadi ne, amma asalin abin daga Allah ne. Runguma ƙur'anin da ke hannunta tai tana kuka mai ban tausayi tana furta, "Mijina, ya Allah, mijina. Allah ka bar ni da mijina, Allah kada ka ba wani bawanka abin halitta ikon cutar min da shi. Allah ka sa kowace jarabawa ta tsaya iyakar ni, ina da tabbacin tunda bai ƙina a baya ba, babu tsananin da zai sa ya ƙina a gaba." Jita ya ɗago ta cak ya haɗe bakinsa da nata cikin wani irin yanayi na tsananin ƙaunarta da tausayinta. Ya janye bakinsa daga nata ya ce, "Ki daina kuka Habibatullah, komai ya farko zai yi ƙarshe, insha Allahu za mu samu mafita. Gobe zan je asibiti, ina tunanin ciwon marar da na yi ni da shi ne ya ja mana wannan matsalar." Ɗago idanunta ta yi da yake cike da hawaye ta ce, "Ba dan ni ba, sai dan ita lafiyar kowace gaba alfahari ce wa ɗan adam. Ya Tahir, ko da a ce haka za mu ci gaba da zama, na yarda kuma na amince zan rayu da kai. Rayuwa mai tsafta, rayuwar farin ciki, rayuwar da tafi kowace muka yi a baya inganci." Sake matse ta yi a jikinsa yana sunsunar wuyanta, ya ɗora ta a gado ya zauna a gefenta, Yana shafa cikinta tare da kwantowa jikinta. Da haka har bacci ya ɗauke ta, shi ma ya kwanta. Washe gari da safe ko karyawa bai tsaya ya yi ba, ya nufi asibiti. Iyakar bincikensu sun ce ƙalau yake, babu wata matsala a tare da shi. Hakan ya dawo gida a kasalance. Wannan rana sun ga ikon Allah. Shi naci dole sai ya yi sex, abu kuma ya ce bai san zance ba. Da ya gaji sai ya kwanta kawai, zuciyarsa na yi masa zafi tunda yake bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Ita kuma sai rarrashinsa take, tana faɗa masa ya yi haƙuri zai samu sauƙi. Wasa-wasa abu sai ƙara gaba yake. Ita dai Habiba ta wani ɗaga hankalinta ba, tana yi masa addu'a kullum. Sannan ta ƙi barinsa ya faɗa wa kowa, ta ce su yi addu'a kawai. Suna addu'a, yana zagaye duk wani asibiti amma babu wani sauƙi. Sai kamar ƙara gaba ma da abin yake yi. Lokaci sai ƙara turawa yake, lamura suna ƙara tsamari tsakanin ma'auratan, musamman Tahir ya bi ya tsangwami kansa, yana hana kansa sukuni, kullum cikin damuwa yake. Mafi yawan lokuta zuwa za ta yi ta tarar da shi a ɗakinsa ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Hakanan za ta zauna ta yi ta rarrashinsa, idan ya ƙi yin shiru ita ma sai ta sanya masa kuka. Dole ganin tana yi shi ɗin ya haƙura ya yi shiru. Watanninsu 8 lokacin cikinta yana da watanni 5. A ranar da ya gama abin da yake, ya ce ta fara fakejin na kayanta, jibi za su tafi. Cikin murna ta ce, "Wallahi dama duk na gaji, my love." Kallonta kawai ya girgiza kai ya fice. Jikinta ne ya yi sanyi, ta dafa ƙirji a ranta ta ce, "Yanzu fa sai ya yi tunanin da wata manufa na yi maganan nan ko?" Ilai kuwa yana dawowa ta ga idanunsa ya kaɗa ya yi jajir. Ya kalle ta ya ce, "Kin gaji da zama da ni saboda ba ni da amfani a gurinki ko, Habibatullah?" Idanta ne ya kawo ruwa, ta matsa gabansa ta riƙo hannunsa, ya yi saurin janyewa tare da komawa jikin bango. Ya ɗora kansa a bangon ya ce, "Na san ba kowace mace take da ƙarfin imanin zama da mijin da yake da matsala irin tawa ba." Juyawa suna fuskantar juna, tana girgiza masa kai, ya matso gabanta ya ce, "Hakan ma kin yi ƙoƙari, Habibatullah, ko iya haka kika bar ni kin yi min halacci. Ki faɗi duk abin da kike so kafin mu je zan yi miki shi, ko da kuwa za ki zaɓi rabuwa da ni ne." Ɗagowa ta yi da sauri ta faɗa ƙirjinsa ta rushe da kuka ta ce, "Me yasa ne Tahir, me yasa kullum kake danganta ni da abin da ban taɓa danganta ka da shi ba? Me yasa kake min kallon butulu? Tahir, me yasa ka kasa gane matsayinka a gurina? Kullum na yi magana sai ka fassara ta da wani abu daban. Ta yaya Tahir, ta yaya zan zaɓi nesanta kaina da kai? A'a, ka daina haka don Allah, kana sare min ƙwarin gwiwar da nake da ita ne. Please ka daina, kuma ina son ka a duk yadda kake, zan rayu da kai ko ba ka da wani abin amfanawa a rayuwata." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, ya ɗora bakinsa saman kuncinta yana lasar hawayen nata. Nasa suna zubowa ya ce, "Ina jin kamar ina cutar da ke Habi, ina jin kamar ina zaluntar ki ne. Kunyata da soyayya ke gare ni ta sa kin kasa gane hakan. Wallahi Habi, ba na jin ruhina zai ci gaba da zaga gangar jikina matsawar baki tare da ni." Sake narkewa ta yi a jikinsa ta ce, "Ni taka ce har abada, my love." Da wannan suka mantar da junansu damuwarsu, suka shiga bathroom suka yi wanka. Suka zo suka shirya suka fita wani shopping mall. Suka je duk wata siyayyarsu ta Safuna ce da bebin da ke cikin Habi. Ita kam kallonsa kawai take. Ko da suka gama suka juya gida suna ta shagalinsu a falon. Yana ta kitsima mata irin daɗin da zai ji idan ya ga safunansa. Wayarsa ce ta yi ringing, ya ɗauka yana murmushi. Ya kara a kunnensa ya ce, "Hello Dad." Zabura ya miƙe ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Yaushe?" Jifa da wayar ya zube a gurin, jikinsa na rawa. To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.